Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shirin Mu Tattauna shiri ne da mukan tattauna batutuka daban-daban, kuma ya shafi maudu'ai daban-daban. Muna iya tattauna abin da ya shafi siyasa, harkan zamantakewa, harkan ilimi, harkan noma, duka dai da makamantansu. To yau za mu taɓo ɓangare ne na ainihin siyasa. A cikin shirin kuma muna tare da wani ɗan siyasa ne, a tsohon ɗan takarar kujeran mulki na Zuru Local Government, wato Alhaji Honorable Dantani Dio. Honorable, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Yawa.
Honorable, idan muka dubi yadda ainihin siyasan 2027, wato 2027 kenan, 2027 yake kunno kai, kuma ya zo da wani sabon salo wanda yake kaga akwai ɗan sauran shekaru, amma gwamnati kuma gaba ɗaya yanzu ta mai da gwamnati mai ci ta mai da hankalinta ne akan wancan shekarar. Mafi yawanci kusa za mu iya cewa kashi 10 ne kaɗai ta mai da hankalinta akan aikin al'umma, amma duk tunaninta yanzu ya koma ya za a yi ta ci gaba da ainihin mulkin Najeriya. Hakan da yake faruwa, kana ganin zai haifar ma Najeriya ɗa mai ido?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waton siyasar Najeriya dama haka ta gada. In ka lura, kusan yanzu har siyasar da ma ta lalace tun dai zuwan gwamnatin Buhari, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Sai ya kasance da cewa duk wanda ya hau, in dai karo na ɗaya ne, to burin shi kawai shine da ya je karo na biyu. Ƙalilan cikin masu mulki ke tunanin su cika alƙawullan da suka ɗauka ma al'umma. Yawancinsu kawai ya za a yi, tunda kuɗi ake rabawa, ya za a yi su tara kuɗi kawai su raba. Saboda haka lissahin su kawai shine ya za a yi su ci zaɓe a karo na biyu. To matsalar da muka tsinci kanmu kenan a ciki yanzu. Amma cikinsu kuma akwai ƙalilan wasu waɗanda ke tunawa cewa na fa je na ɗauki alƙawulla, kuma in ban cika su ba Allah zai tambaye ni. To ka ji matsalar da muka tsinci kanmu.
To amma muka duba, a Honorable Dantani, al'umma fa sun zaɓi shugabanni ne domin su yi musu aiki. To kuma gashi ba wani aikin da kuka yi na a zo a gani na nunawa a gani da makamantansu, amma kuma kuna ta tunanin cewa za ku zarce, za ku zarce. To su al'umma ba za su yi wani karatun ta natsu ba, su ce to wannan tunda muka zaɓe kuma me kuka yi, ballantana har mu ce kuma za mu sake zaɓen ku?
Waton bari in gaya ma wani abu guda wanda har da ni ciki a matsayina na talaka. Har yanzu talakan Najeriya bai ma san inda kanshi ke ciwo ba, bai ma san ma ciwon kanshi ba, bai san ma inda ya dosa ba. Domin shi mai mulki, tunda yadda abubuwa suka kasance, in ka duba yanzu da za a je a yi tsari a bi diddigi mutum nawa ne sahihi suka ci zaɓe a Najeriya, wanda ba kuɗi suka sa suka tsaye suka sai jami'an zaɓe ba ko kuma suka bi wata hanya ba, mutum nawa ne suka ci zaɓe sahihi. Sannan da a ce yau ɗan siyasa zai tunkaro ku da taliya da 5,000 biyar da wani abu, ku ce ku ba kwa ansa, ku wane kuke kyautata zaton cewa in ya je zai yi muku adalci, ko yana da ko bai da, ku zaɓe shi, ya ga da kuɗin shi da mulkin shi an kada shi. To gobe idan an ce ma wani kada ya yi, ba zai yi ba.
Kana ganin haka zai iya faruwa? Domin a akwai wata kafa ta social media da na ji wata baiwa Allah tana irin wannan maganar taka, tace mutane ba ta san me yake damun su ba. Kamar guraren Adamawa ne haka, dan yanayin Hausar tata, take cewa da talaka zai daure ya cije ya matse, ai Allah ne ke ciyar da mutum, ba mutum ne ɗan uwanka ba, shi dai mutum a sa shi sila, amma in ka maida al'amuranka da Allah, Allah zai kawo maka mafita. Tace amma sai dai zai wuya kana kai abincin da zaka ce muna jin yunwa, kin ce kar mu karɓa, kina so mu mutu ne?
To waɗannan matsaloli shine. Sannan yau zaka ga mutum yana da ubangida, ya tabbata ubangidan shi bai yin daidai, amma ji yake idan ya rabu da shi kaman babu wata hanya da Allah zai buɗe mishi, da daɗi da babu daɗi ana nan tare. Saboda haka za a kawo wannan ma ya faru a nan Kaduna dab da zaɓe, wata muke irin wannan hiran, sai ga an kawo musu taliya. To in ba mu ansa ba, in kun ce mu ansa mu haɗi mu mutu. To kaman taliyan ne suke ci har Allah ya kawo su a wannan rana. So saboda haka akwai kuskure. Sannan ka sani fa, duk masu mulkin nan fa Da duk abubuwan da almundahanan da suke bai hoyuwa sai da mu talaka. Da mu talakan ake haɗa kai kuma a kashe kanmu da kanmu. To saboda haka Najeriya sai dai addu'a, amma tsakani da Allah ba mu san matsalolin da ke damu ba, mu san inda ciwon kanmu. Sannan Najeriya ɗaya ne, in ni na samu to Salisu da duk kowa ya je ya mutu in dai ina da. To ɗan Najeriya kenan. To saboda haka gaskiya sai dai kawai mu haɗa da addu'a, mu roƙi Allah, kila Allah zai iya kawo mana mafita, tun da shi alƙawari ya ce zalunci bai dawama.
Idan muka duba, matasa sun yunƙuro ta kowane ɓangare suna cewa za su karɓi mulkin a Najeriya. Kana ganin hakan zai yiwu?
To ai baka sani ba, matsalar mu matasan Najeriya gaba ɗaya a siyasance shine kowa kukan gidansu yake. Duk kaga an taru za a yi taron shan shayi ne a watse. Kowa ya je ne don ya kare muradun mai gidan shi, ba wai don shi ƙashin kanshi na matashi ba. Zai je ne abinda duk aka tattauna, matasa suka tattauna, wannan zai je ga mai gidan shi, wancan zai je ga mai gidan shi, wancan zai ga mai gidan shi. Daga ƙarshe ma zai ce mai gidan shi wane da wane suke da matsala, in muka gansu matsalar kaza ta kawo wuri kaza. Amma za a hito a yi wannan propaganda, wallahi kowa da wakilin shi wurin. Wani ma abin da ake wurin kafin ma a tashi mai gidan shi ya san duk abin da aka tattauna.
Kila ma wani ya kunna waya ma.
Ya kunna ma.
Ya ce ranka ji da kai shiru ka ji me yake
To to shine matsalar. Ba da gaske bane, ba mu tashi ba, kuma ban san ranar da matasa za su tashi su anshi mulki ba.
A ƙarshe ka ce gyaran Najeriya sai dai kawai Allah ya kawo mana gyara da kai, tunda zalunci baya dawwama. Adalci ne ke wanzuwa in Allah ya so ya da. Me fatan ka ga Najeriya?
A fata na shine Allah, kaga dai halin da muke ciki. Allah mun ban maka al'amuran. Allah ka cece mu, ka kawo mana mafita. Domin duk yadda shugaba yake, the same mu za mu zo mu ɓata shi.
Tunda ai a cikin mu ake ɗaukan shugabanni.
That is it. Sannan kowa a kai baka iya mulki kai kaɗai. To waɗanda ka ɗauko su taimaka maka daga ɓangarori daban-daban, gabar da yamma, kudu da arewa, su ka kawo su ne kana nufin yau in suka baka shawara, gobe suka baka, jibi baka yi ba, ko suna gaya ma abin da bai ma daɗi, in ka cire su ka kawo wasu kuma suka cika gama gaskiya, ai dole ka tsaya kai. To amma yanzu zaka cimma shugaba yau, ko gona kake ko ciyaman kake, maganganunka na banza da ake gari ba za a gaya maka ba, sai dai yabonka. Wai don kada ka faɗi hanyar abincinka kai ya datse. To saboda fata na shine Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan mulki da muke fama da shi a Najeriya baki ɗaya. Saboda wannan mulki da nake son gaya maka, ni dai ɗan jam'iyyar APC, to amma ba maganar jam'iyya tunda an ce ƙasa. Da jam'iyyu duka halayenmu ne, ba wai jam'iyya ba ce. Dan ADC da APC da waye duka in ka lura, wannan ne ya tsallaka daga nan ya koma can, wancan ya tsallaka.
Mutane
ba sabbin mutane ba ne. An shirya sheƙa ne, kuma wannan ra'ayin namu irin namu na 'yan Najeriya yana nan a zukatansu. Dama ne kowa ke nema ya samu, in ya samu daman na kucewa zai koma ya bararce ka ce duk duniya ba mutumin kirki sai shi, yana kuma dawowa shikenan matsala ta gitta.
Allah shi kyauta.
Allahumma amin.
Masu kallon mu, kun je da muka zanta da tsohon ɗan takarar kujeran ƙaramar hukumar Zuru Local Government, Ɗantani Dio, kuma kun ji irin bayanin sa dangane da Najeriya da kuma irin fatan da yake ma Najeriya. Muna fata Allah shi kawo mana ɗauki. A madadin injiniya ɗinmu da wanda kuma ya haɗa mu da ku, Abdulrashid Rabiu Rigasa, Salisu Umar nake cewa a kasance tare da mu a kowane ɓangare na social media ɗinmu na Salinga TV. Assalamu alaikum.